Kaga har yau ni ban ji wani shugaban Nijar ko Nijeriya ya fito ya yi bayani ba akan walaƙancin da ake wa talakawansa na ƙasar Algeria. Saboda menene walaƙanci? Za a zo a kama ka, komai na jikinka a caje ka, daidai zobe, in dai zobe ne wannan a jikinka, komi dai, kaga dai zobe shine ƙaramin abu, ba za a bar maka da shi ba. Ba a barin ka da komai, haka za a zo a ƙwace maka kuɗinka in nawa ne a jikinka, wayarka in ta kai ta nawa a karɓe, komai za a zo a karɓe. Amma akan wannan ba mu taɓa baje shugabanninmu sun fito sun yi bayani ba. Kenan lalle kame suna kame ko? To in sun kama mutum to su bar mai kayan shi, saboda wannan kuɗin jama'a ne ma a gurin shi za a zo a karɓe. Kaga an haɗa shi da rikici kuma an yayi mishi an tahi da shi. Saboda rayuwar Algeria gaskiya rayuwa ce wanda kwata-kwata an ma yi burza ita. Mu kamar in muka zo nan ina ganin an manta da mu ne ma. In muka zo nan kawai an manta da mu, hallau sai dai mun koma. Kai dama in muna can ɗin ma ba a san ba da mu. Eh, muna can ɗin ma ba a san ba da mu gaskiya. Dan saboda inda an san da mu ba wata yanda za a yi mutum ya zo yana wannan gararan bal a ƙasashen wasu.